Allah gatan bawa, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Anwar ne ya miƙe ya rako su yana musu mitar wallahi sun daɗe. Su kuma suna mishi mitar amaryarsa ta yi musu rowan muryarta. Ya ce kunya ce ta mata yawa, shi ya sa ta ƙi magana. Amma zuwa safiya zan yi ƙoƙarin rage mata kunyar. Dariya suka yi gaba ɗaya, a haka har suka ƙaraso gate inda motocinsu suke. Shiga suka yi suka tafi, sannan shi kuma ya juya ya koma cikin gida. Kulle ko'ina ya yi sannan ya haura sama. Tun bayan fitarsa raka abokansa, Ilham ta miƙe ta sauka a kan gadon. Lulluɓinta ta ajiye da tissue ɗin hannunta, don ita ji take yi duk ta takura. Kan ki ce me, aiko gaba ɗaya miyau ya gama ɓata fuskarta da rigarta. Daidai lokacin Anwar ya yi sallama ya shigo ɗakin. Ƙofa ya fara kullewa, sannan ya juyo ga amaryarsa, wacce yake so Allah ya nuna masa ita. Yana arba da Ilham, wani rikitaccen ihu ya saki yana neman hanyar fita. Ihu yake iya ƙarfinsa yana neman hanyar fita, amma da yake a ruɗe yake, gaba ɗaya hanyar ta ɓace masa. Durƙusawa ya yi a inda yake ya fara ba ta haƙuri. Don Allah ki yafe min, ki yi haƙuri, ki fita a rayuwata. Wallahi ba zan sake yi miki dariya ba. Ihu ita ma Ilham ɗin ta saki, ganin shi ma yana yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta zundumo da gudu cikin gudunta na guragu ta yo gurinsa. Ai shi ma da gudu ya dumfari ƙofa wacce Allah ya ba shi sa'ar buɗewa. Gudu yake yana waigowa, ita ma Ilham zuwa yanzu ta gama firgita. Don haka ita ma gudun take iya ƙarfinta tana bin shi. Don ita a zatonta abin da ya ba shi tsoro yana bin su a baya ne, shi ya sa ta ƙara ba da kaimi gurin gudun. Anwar yake gudu baya kallon gabansa har ya zo step bai sani ba. Don haka faɗuwa ya yi ya fara mirginowa daga saman. Ilham ko da ta ga haka, ita ma faɗuwar ta yi ta samu gurgurowa kamar yadda ta ga yana yi. Don ita a zatonta duk salo ne na tserewa abin da ya biyo su. A tare suka gama mirginowar, kafin Anwar ya miƙe har Ilham ta faɗo jikin shi. Ihu ya saka sannan ya ture ta. Ita ma ihun ta saka, abin da ya ƙara firgita shi. Da gudu ya buɗe ƙofar waje yana gudu, ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta mara masa baya. Jin ihun su ne ya sa gaba ɗaya security ɗin gidan yin shiri, don sun ɗauka hari aka kai ma Anwar. Harbi suka fara yi, jin ƙarar harbin ne ya tashi hankalin duk wani mahaluƙi da ke gidan. Ita ko Ilham ƙara gigicewa ta yi, ta ƙara gudunta, wanda Anwar yake ganin in ba aljana ba, ba abin da zai sa ta iya gudu haka. Part ɗin su Daddy ya yi niyyar zuwa, amma sai da ya daɗe yana zagaye a compound ɗin gidan. Ilham tana taya shi, sannan ya samu ya je ƙofar falon. Knocking ya shiga yi kamar zai fasa ƙofar, don ya ƙosa a buɗe ya shige kafin Ilham ta ƙaraso. Su Daddy da suke tsaye cirko-cirko a tsakiyar falon, hankali a tashe, don su ma jin harbin ya sa suka ɗauka hari aka kawo musu. Duk da sun san abu ne mai wuya hakan ta faru. Jin muryar Anwar yana ihu gami da knocking ƙofa ya ƙara ɗaga hankalinsu. Ba kamar Momi ma. Daddy ne ya yi shahadar buɗe masa, da gudu ya shige bayan Daddy ya ɓoye. Yana faɗin, "Wallahi Daddy zancenka ya zama gaskiya. Aljana na yi wa dariya, ga ta nan, ta sace min Ilham ta ajiye min kanta." Zancen shi ne ya maƙale, a sakamakon shigowar Ilham ɗakin da gudu. Ita ma bayan Daddyn ta nufa. Ai Anwar yana ganin hakan ya saki Daddy ya bayan kujera. Yana roƙon Daddy akan ya bata haƙuri ta gafarce shi. Momi da Ihsan ganin Ilham ba ƙaramin firgita su yayi ba. Don haka runguma juna suka yi suna karanta Ayatul Kursiyu. Suka ga Daddy ya kama hannun Ilham ya nufi kujera da ita. Kujerar da ya nufa a bayan ta Anwar ya ɓoye. Don haka bai wata wata ba ya wuntsula inda su Momi suke. Shi ma ya shiga jerin masu addu'a. Daddy rarrashin Ilham ya shiga yi har ya samu ta nutsu. Sai ajiyar zuciya take yi. Kankace me bacci ya ɗauke ta a inda take. Waigawa ya yi gurin 'yan shirin ko ta kwana, wato su Momi. Dariya ce ta kubce masa ganin yadda Anwar gaba ɗaya zufa ta gama wanke masa jiki. Kiransu ya yi da su ƙaraso.
Da ƙyar Momi ta fara zuwa, sannan Ihsan, shi ko Anwar neman hanyar shigewa ɗaki yake. Ba shi da niyyar zuwa. Tsawa Daddy ya daka mishi sannan ya tsaya. Magana Daddy ya fara da cewa, "Wallahi kun bani mamaki. Wai a ce har da ke?" Ya nuna Momi. "Kina gudun halittar Allah? To ke ma kika yi, ina ga yaranki? Don haka, ku buɗe kunne da kyau ku ji ni, musamman kai Anwar. Wannan ba aljana ba. Ilham, matar da na aura maka ta aure." A kiɗime duka suka ce, "What?" Ya ci gaba, "Kuma na yi hakan ne ba don komai ba sai don farin cikinka. Dariyar da kai mata shi ya bani tabbacin ta burge ka ne." Daga nan ya kwashe komai ya faɗa musu, sannan ya ƙara, "Wallahi kuma ka sake ka saki Ilham, ko bayan raina ban yafe maka ba." "No, no, no, Daddy. Wannan cutarwa ce. Ta ya za ka haɗa ni aure da abin da na tsana fiye da mutuwata? Sabida ka watsar da tarbiyyar da muka yi maka ta hanyar bin matan banza. Ko ka ɗauka ka ci bulus ne? Ba zan ɗau mataki a kai ba. To wallahi ka yi kaɗan, dole ka zauna da Ilham a matsayin mata. Ko da hakan na nufin baƙin ciki na ne?" Anwar ya tambaya. "Ko da hakan na nufin mutuwarka ne?" Daddy ya ba su amsa. Zuwa lokacin jikin Momi ya gama mutuwa. Ta yi imani dama za a rina, tunda ta ga salon auren ta san ƙarshe ba zai haifar da mai ido ba. Haƙuri ta fara ba Daddy, wanda zuwa lokacin fushin shi ya fara bayyana a fuskarsa. Gudun kar ya yi wa Anwar baki ya sa ta fara tausarsa. "Ihsan," Momi ta yi wa umarni da ta tashi Ilham su shiga ɗakin Ihsan ɗin. Dakatar da ita Daddy yayi ya ce, "Anwar ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin Ihsan ɗin. Dan ma ta firgita ne, da gidansu zan ce su wuce. Da ko a daren nan zan yanka ta," in ji Anwar. Ya faɗi a zuciyarsa, a fili kuwa huci yake kamar zai rufe Daddy da duka. Ba shi da zaɓin da ya wuce ya yi abin da. Zagayowa ya yi, ya ɗauke ta kamar ya ɗauki kashi, zuciyarsa cike da dana sanin ihun da ya rinƙa yi, wanda inda ya san ita ce, da tuni bai ci ubanta ba. Ɗaukar ta yayi ya nufi ɗakin Ihsan da ita rai a ɓace. Da shigar shi ɗakin ya sake ta tim a ƙasa. A firgice ta farka, ihu za ta yi ya sa ƙafa ya take bakin. Sannan ya yi mata nuni da hannu alamar ta yi kuka sai ya yanka ta. Dif ta yi, saboda har ga Allah yanzu tsoron shi ya fara kama ta. Juyawa ya yi ya fita rai a ɓace. Ko su Daddy bai ma yi sallama ba, ya sa kai ya fice daga falon ya nufi part ɗinsu. Daddy ne ya kira wayar head of security na gidan akan su kwantar da hankalinsu. Ba wata matsala. Kawai dai Anwar ɗin ne ya firgita. Don haka Anwar duk inda ya wuce sai ya ji security na ce mishi, "Allah ya ƙara tsarewa oga." Har ya isa part ɗinsu ba su daina ba. Daddy ɗakin shi ya wuce, yayin da Momi ta raka Ihsan ɗakinta, don ta lura har yanzu a tsorace take. Shiga ɗakin suka yi, mamaki ne ya bayyana a fuskarsu. Ganin Ilham kwance a ƙasa tana kuka. Ko ba a faɗa musu ba, aikin Anwar ne. Tana ganin su ta fara ƙoƙarin kai musu ƙarar Anwar, sai dai ba sa gane me take faɗi. Don harshenta a karye yake. Ga miyau da ya shiga ambaliya, tana yi tana kuka. Hawaye ne suka zubo wa Momi na tsantsar tausayin Ilham. Jin son Ilham ɗin take kamar ita ta haife ta. Ƙarasawa ta yi ta rungumo Ilham ɗin jikinta tana rarrashinta. Ita ko Ilham sai mita take yi, wanda ke nuni da abin ya mata ciwo. Da ƙyar Momi ta shawo kanta ta yi shiru. Ihsan ce ta ƙaraso kusa da su, ita ma tana kuka. Don har ga Allah, tsoron Allah ne ya ƙara kama ta. Ganin Ilham ga kyau, amma Allah sai ya zare lafiya. Rungume ta ita ma ta yi tana kuka. Momi ce ta shiga bata baki, sannan ta tsagaita kukan. Daga Ilham suka yi sannan suka kwantar da ita a kan gado. Tissue Ihsan ta ɗauka ta goge mata miyan bakinta. Sallama ta yi musu Momi ta fice, yayin da ita kuma Ihsan ta haye gadon ta kwanta gefen Ilham ɗin. Cike da tausayinta ta ja bargo ta rufe su bayan ta kashe wuta. Shi ko Anwar ko da shigar shi bai haura sama ba, wani ɗakin ya shiga a falo, wanka ya yi sannan ya Ya gama wanka da turare ya bi lafiyar gado, zuciyar shi cike da kisima irin azabar da zai gana wa Ilham, dan shi so yake ta mutu ya huta. Yayin da wani gefen na zuciyar shi ke bashi tabbacin a duniya kaf babu mugun mutum kamar Daddy, kuma ya yi imani bai da maƙiyi kamar sa. Dan shi ko maƙiyinsa bai masa fatan auren Ilham. Shi sai yanzu ne ma yake jin haushin kansa da ya kasa gane ta tun farko. Ai da wallahi tun kan ta tare zai aika a kashe ta. Haka dai yayi ta sambatun shi shi kaɗai har barci ya kwashe shi. Ko a baccin sai da yayi mafarkin yana making love da ita. Kuma daɗin da yake ji a mafarkin bai taɓa jin shi a jikin wata macen bariki da ya nema ba. Ga mamakinsa, duk sanda zai yi mafarkinta in ya farka, ji yake kamar da gaske abin ya faru. Gamsuwa ya yi, wanda dole sai ya yi wanka. To fa, Mommy, ko da shigarta ɗaki, a zaune ta tadda Daddy a bakin gado. Ƙarasawa ta yi ta zauna a gefen shi. Tana zama Daddy ya kamo ta ya ɗora kanta a cinyar shi. Ya soma magana. I'm sorry, my beautiful wife. Na san ranki ya ɓace game da irin surukar da na zaɓa mana. Ki yi haƙuri, da fari na yi niyyar ɓata ran Anwar ne ta hanyar aura masa ita a bisa laifin da ya yi min. But daga baya tausayin yarinyar ne ya kama ni. Don ina ganin akwai wani abu mai mahimmanci tattare da ita. Don Allah ki taya ni samun wannan ladan. Mommy ce ta katse shi da cewa, Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Wallahi ni ma zuwa yanzu na fara jin abin da kake ji game da Ilham. Tausayinta da ƙaunarta ya mamaye zuciyata. Insha Allahu zan yi ma Ilham gatan da duk wata uwa take wa 'yarta. Sai dai Alhaji, ka ɗauko ta ba tare da ka binciki iyayenta ba. Wataƙila suna can suna neman ta. Murmushi ya yi, sannan ya ce, bayan na ɗauko ta na tura a binciko min iyayenta a Kano, amma kowa aka tambaya sai dai su ce ai ta fi shekara 2 tana yawo a titi, ba a san daga ina take ba. Sannan na yi la'akari da sunanta, inda na fahimci sunan babanta suna ne na mutane na Maiduguri. Can ma na sa a bincika min, amma wallahi ba wani bayani. Sai dai mu yi ta addu'a Allah ya kawo wanda ya santa. Tun da lokacin ai an yaɗa a duniya. Haka ne, in ji Momi. Allah ya ba mu ikon riƙe ta amana. Amin, in ji Daddy. Washe gari da safe, Ihsan ce ta haɗa ma Ilham ruwan wanka a toilet, sannan ta kama hannunta ta kai ta toilet ɗin. Ɗaki ta dawo ta zauna tana jiran fitowarta, amma shiru, kuma bata ji motsin ruwa ba. Don haka ta leƙa don ganin me take yi. A zaune ta same ta akan fulawa ɗin bayan. Suna haɗa ido ta fara mata dariyarta. Tausayinta ne ya kama Ihsan, don haka juyawa ta yi ta nufi ɗakin Momi. Suna zaune ita da Daddy Ihsan ta yi sallama, suka yi mata izinin ta shiga. Gaishe su ta yi, sannan ta ce, Momi, kin ga Ilham, na haɗa mata ruwan wanka na kai ta toilet, amma ta kasa wankan. Tana can zaune a toilet ɗin. Daddy bai ce komai ba, illa zaro wayarsa da yayi ya kira lambar Inna Ladi. Bayan gaisuwa da ta yi mishi ya amsa, sannan ta ƙara da tambayar ɗiyarta. Daddy ya ce, dama a kanta na kira ki, wai shin ya ake mata ta yi wanka ne? Murmushi Inna ta yi sannan ta ce, ranka ya daɗe, ba ta iya wanka da kanta ba, sai dai a yi mata. Godiya Daddy ya yi sannan ya kashe wayar, ya kai dubansa gare su sannan ya ce, to ashe ba ta iya wanka da kanta ba, sai dai a yi mata. Zaro ido duka suka yi, sannan Momi ta ce, to bari in je in yi mata, don ba zai kyauta a sa masu aiki su yi mata ba. Daddy ne ya dakatar da ita ya ce, ban gane ki yi mata wanka ba. Ta ya mace da mijinta ki ce ke ce mai mata wanka? Bari in kira Anwar ya zo ya yi mata. Momi sai da dariya ta ƙwace mata, sannan ta ce, don Allah Alhaji ka bari in yi mata. Kar ka sa min ɗana ya gudu. Please, ta faɗi tana dariya. Ihsan ma dariya ta yi. Daddy murmushi yayi ya ce, Hajiya kenan. To ai sai alaƙa na yawan shiga a tsakaninsu ne. Zai haƙura ya ɗauke ta a matsayin mata. Don haka, kin ga, ni bani cikin shirmanku. Waya ya ɗaga ya kira Anwar. Anwar wanda lokacin ya tashi daga bacci.
Tun bayan da ya yi sallah, ya ji wayar shi na ringing. Da kamar ba zai ɗauka ba, ganin Daddy ne ke kiran, can kuma ya ga rashin dacewar hakan. Ya ɗaga, gaishe shi ya yi sannan ya jira ya ji da wacce ya zo. "Ka zo yanzu, ina son ganin ka," in ji Daddy. "To," Anwar ya ce, sannan ya ajiye wayar yana mita. "Ko da ban sani ba, na san akan waccan lanƙwasasshiyar ake kira na." Ya faɗi, gami da ɗan guntun tsaki. Doguwar riga ya zura, sannan ya fito. Ko da fitowarsa security sai gaishe shi suke yi, gami da ƙara jajanta masa har ya shiga part ɗin su Momi. Sallama ya yi, ganin ba sa falo ne ya sa shi haurawa sama. Sallama ya yi a ƙofar ɗakin, sannan ya shiga. Samun guri ya yi ya zauna yana cin magani, shi a dole baya son wargi. Tuni Daddy ya ɗago shi. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Dama ba wani abu bane ya sa na kira ka. Illa matarka ba ta iya wanka da kanta ba. Don haka ya zamar maka tilas ka dinga yi mata har zuwa sanda Allah zai yaye mata." Iya baƙin ciki Anwar ya yi shi, amma a zuciyarsa. A fili nuna musu yayi bai damu ba, don ya sha alwashin daina nuna musu damuwarsa. Amsawa ya yi da to, "Daddy tana ina? In mata, don sauri nake zan fita." Gaba ɗayansu sai da suka yi mamaki, don ba su ɗauka zai yi matan ba. "Tana ɗakina," in ji Ihsan. Miƙewa ya yi, ya yi wa su Daddy sallama don ya ce daga can zai wuce, ba zai dawo gurinsu ba. Ihsan ce ta miƙe ya bi ta a baya har zuwa ɗakinta. Suna shiga ya ce ta miƙo masa kayan da Ilham za ta saka in ta fito. Mamaki ne a fuskarta. Ihsan tana ganin anya kuwa Bros da gaske yake yi da zai yi wa Ilham wanka? To ma yi sauraro. Bari mu dakata.